Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, ga Ibrahim ɗin da kanun labarai.
To Hawa, ƙasashen Turkiyya da Siriya da Iraki da kuma Jordan za su haɗa kai su yaƙi gyauran ISIS. 'Yan sanda a ƙasar Georgia sun kama masu zanga-zangar bijirema gwamnati da dama jiya Lahadi. Sannan jami'ai a Uganda na shirin fara yin allurar rigakafin cutar Ebola ta gwaji a Kampala, babban birnin ƙasar.
Kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotannin za ku ji muhawarar da ake ci gaba da tafkawa a jamhuriyar Nijar tsakanin masu goyon bayan ficewar Mali da Nijar da Burkina Faso daga CEDEAO ko ECOWAS da waɗanda ke kallon hakan a matsayin gurguwar dabara.
ECOWAS ƙungiya ce wadda suke abubuwa da yawa ne ke mitattare da ƙasashenmu tsakaninmu da juna.
Haka zalika muna tafa da rahoto kan wani harin 'yan bindiga masu garkuwa da mutane a garin Jimlari da ke Lau a ƙaramar hukumar, wato ƙaramar hukumar Lau ta jihar Taraba, da yi sanadiyar rasa rai da yin awon gaba da wasu mutane da dama.
Abun da ya kasance ƙarfe 12:30 Shigo wannan wurin din, suka ce a nuna musu gidan Alhaji Bakari.
na dare.
Sai a biyo mu domin jin waɗannan da masu sauran rahotanni da ke tafe. Kamar kowace ranar Litinin, yau ma muna tafe da shirin Ciki da Gaskiya da masu magana kan ce wuƙa ba ta huda shi. To amma fa duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
To assalamu alaikum masu saurara, ga labaran. Ƙasashen Turkiyya da Siriya da Iraki da kuma Jordan za su haɗa kai su yaƙi gyauran ISIS, wanda hakan a cewar ministan harkokin wajen Turkiyya zai sa Amurka ta iya kawo ƙarshen hulɗa da Kurdawa mayaƙa da ke Siriya. Turkiyya na adawa da mu'amalar da Amurka ta shafi shekaru 10 tana yi da dakarun Kurdawa a Siriya. Turkiyya ta ce ƙungiyar mayaƙan na Kurdawa da aka fi sani da YPG na da alaƙa da wata ƙungiyar Kurdawan kuma wadda ƙasashen Turkiyyar da Amurka da kuma Tarayyar Turai EU suka ayyana ta a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Ƙungiyar ta YPG, wadda ita ce tushen ƙungiyar mayaƙan a SDF da Amurka ke marawa baya, ta taka rawa gaya wajen yaƙi da ISIS tare da sojojin Amurka na musamman, kuma a yanzu ita ce ma ke gadin dubban fursunonin ISIS da ke arewa maso gabashin Siriya. 'Yan sanda a ƙasar Georgia sun kama masu zanga-zangar bijirema gwamnati da dama jiya Lahadi, lokacin da dubban masu gangamin buƙatar a gudanar da sabon zaɓen majalisar dokokin tarayya suka katse hanyar mota na wani ɗan lokaci a wani gefen Tbilisi, babban birnin ƙasar. Wani wakilin kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ga lokacin da ake kama wasu masu zanga-zanga su uku, ciki har da Nika Melia, shugaban jam'iyyar adawa mafi girma a ƙasar wadda ake kira Gamayyar Kawo Canji. Kamfanin dillancin labarai na Interfax ya labarto cewa tuni aka ba da belin Melia bayan tsare shi da aka yi kan saba ma gwamnati. Gwamnatin Trump ta kori wasu manyan jami'an tsaro a hukumar raya ƙasashe ta Amurka USAID a ƙarshen mako, bayan da suka yi ƙoƙarin tsaida wasu ma'aikatan sabuwar hukumar inganta tsarin aikin gwamnati DOGE a taƙaice, wadda hamshakin mai kuɗin nan Elon Musk ke tafi da ita, lokacin da suka doshi wasu sassan ginin da ba kowa ake bari ya shiga ba, a cewar wasu majiyoyi uku jiya Lahadi. Wannan ƙari ne kan wasu gwamman ma'aikatan USAID ɗin da aka cire su daga mukamansu, yayin da shugaba Trump ke ɗaukar matakan canza matsayin hukumar daga mai zaman kanta, sannan wataƙila ya mai da ita ƙarƙashin ikon ma'aikatar harkokin waje. Manyan ma'aikata wajen 30 a sashen harkokin dokoki da jama'a suka kasa iya buɗe akwatin wasiƙunsu na imel tun daga daren jiya, a cewar akalla wasu majiyoyi biyar, wanda hakan ya sa adadin manyan ma'aikatan USAID da aka tura su hutun dole a cikin makon da ya wuce ya kai 100.
Gaba kaɗan a cikin shirin Ibrahim zai sake dawowa da ƙarashin labaran duniya. Amma kafin nan bari mu je ga rahotonmu na farko da zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda ake ta ci gaba da tafka muhawara tsakanin masu goyon bayan ficewar Mali, Nijar da Burkina Faso daga ƙungiyar CEDEAO ko ECOWAS da waɗanda ke kallon hakan a matsayin gurguwar dabara. Daga birnin Yamai ga Sule Mumuni Barma da ƙarin bayani.
A taron manema labaran da ya kira ta manhajar Zoom a washe garin cikar wa'adin ficewar waɗannan ƙasashe daga CEDEAO ne shugaban hukumar ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka, Dr. Umar Aliyu Turai, ya sanar cewa ya samu wasiƙun buƙatar tantaunawa daga ƙasashe biyu daga cikin uku mambobin ƙungiyar AES. Duk da cewa tuni al'ummomi da hukumomin ƙasashen suka yi bikin tabbatar da ficewarsu a hukunce. Wani kusa a hambararriyar gwamnatin Nijar, Sahanin Muhammadu, na cewa tsinke alaka da ECOWAS abu ne mai kamar da wuya ga ƙasashen nan uku.
Tun lokacin da sun nemi su yi kudirin cewa da suna son su hita daga wannan ƙungiyar, kamata a ce sun fara tattauna, saboda ko a gwamnatoci waɗanda an ka zaɓa, idan za ka ɗauka irin wannan matakai sai kai abin da ake cima referendum, balle wanda kawai zuwa ne kai da tsenin bindiga. ECOWAS ƙungiya ce wadda suke abubuwa da yawa ne ke mitittile da ƙasashen mu tsakanin mu da juna. Abin da ya shahi harkan duwan ne, abin da ya shahi harkan tsaron ƙasashen mu ne, da wasu manyan manyan project wanda suke ake cima projet intégrateur na tsakanin ƙasa da ƙasa, ya zamanto projet ne na hanyoyi, shi zamanto projet ne na wutar lantarki, zamanto projet ne na abubuwa da dama ne huwa.
To amma kakakin gamayyar ƙungiyoyin Front Patriotique masu goyon bayan gwamnatin CNSP, Bana Ibrahim, na da shaku game da ainihin abubuwan da wasikun ƙasashen na AES ke nufi, ta la'akari da shawarwarin da taron ministocin harkokin wajen ƙasashen uku ya tsayar a Wagadugu a jajibirin cikar wa'adin na 28 ga watan Janairun 2025. Saboda haka magana ce ta tafiyar kafada da kafada, in ji shi.
Zaman taron da an kai baga gaban diplomasiya na Mali ya ba shi umarni, an ka ce je ya tattauna da ECOWAS da sunan ƙasashe uku na ƙungiyar AES.
Me za su tattauna kenan?
Za su tattauna su ga a gaba ya ne za a iya a sada hulɗa tsakanin kungiyoyi biyu. Kuma akwai kasan ma'aikata wanda sun huto daga ƙasashen AES da suke cikin ƙungiyar ECOWAS. Kaka za a janye su a ba su tallahin da ya kamata a ba su, wannan duk suna cikin tattauna da ya kamata a yi. Yalla a gaba ECOWAS zargin da ake musu an yi gyaran huska, za a iya samun wata canjin ra'ayi daga ƙasashen uku na AES.
Wannan ba shine karan farko da ake samun ficewar wata ƙasa daga sahun ƙasashen ECOWAS ba. Domin a shekarar 2000 Mauritania ta fice daga ƙungiyar salin alin don shiga ƙungiyar ƙasashen Larabawan yankin Maghreb, kafin a 2017 ta shigar da buƙatar neman amincewa ta sake komawa ECOWAS ɗin, sai dai kawo yanzu bata samu amsa ba. Kamar yadda ƙasar Morocco da ta sami haye kujerar 'yar kallo a shekarar 2005 ke jiran amsa a yanzu haka don samun izinin zama mamba ta dindindin a ƙungiyar ta raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
An gaida Suleiman Mumuni Barma, yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
To Hawa, yayin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ke shirin zuwa birnin Washington DC don ganawa da shugaba Donald Trump, ƙungiyar Hamas ta saki ƙarin Isra'ila wanda ta yi garkuwa da su, ciki har da wani mai takardar shaidar zama ɗan ƙasashe biyu, wato Amurka da Isra'ila, bayan shafe watanni 6 a tsare. Sannan su kuma Isra'ila koko ita kuma Isra'ila ta saki gwamman Falasɗinawa fursunoni. Ana kyautata zaton mataki na biye na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza ɗin na cikin ajandar ganawar shugabannin biyu da za a yi gobe Talata. An fara aiwatar da mataki na farko na yarjejeniyar tsagaita wutar kwana guda kawai kafin Trump ya hau karagar mulki, kuma wasu masu nazarin al'amura, ciki har da Isra'ilawa, na cewa shi ne ma ya matsa ma ƙungiyar Hamas da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu suka kama tafarkin sulhu. Netanyahu na ganin Trump a matsayin wani babban aminin Isra'ila.
I believe that working together again, we will raise the U.S.-Israel alliance to even greater.
Ya ce, "Na yi imanin cewa muddin muka yi aiki tare, za mu ƙarfafa hulɗar Amurka da Isra'ila fiye ma da yadda take a yanzu. Na yi imanin cewa za mu kammala yin galaba kan mukarraban Iran da na ayyukan ta'addanci, sannan mu kawo wani sabon yanayi na zaman lafiya da ci gaba a yankin." Ita ko Gail Tarshin, wata farfesar kimiyyar siyasa a Jami'ar Hebrew da ke birnin Kudus, ta ce.
The only one that can actually make Netanyahu continue with the deal is President of the US, Donald Trump.
Ce babu wanda zai iya sa Netanyahu ya ci gaba da aiki da yarjejeniyar nan sai shugaba Donald Trump na Amurka shi kansa. A ƙarshe, jami'ai a Uganda na shirin fara aikin wato yin allurar rigakafin cutar Ebola ta gwaji a Kampala, babban birnin ƙasar, don hana barkewar cutar, a cewar wani babban jami'in a jiya Lahadi. Wani rukunin masu ilimin kimiyya na yin wasu rigakafi na gwaji masu nasaba da shirin na raba zubi wajen 100,000 kenan ko 2,000 na rigakafin gwajin saboda daƙile nau'in Sudan na cutar ta Ebola, a cewar Fantaniyo Kilubu, babban shugaban cibiyar nazarin wato ƙwayoyin cututtuka ta Uganda. Ana kan gaggauta inganta rigakafin saboda a samu amincewar dukkan matakai na hukuma, a cewarsa. Ya ƙara da cewa rigakafin bai samu lasisi ba tukunna.
Ibrahim Garba aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai jihar Taraba a Najeriya, inda wakilinmu a can Salisu Lado ya shaida mana yadda harin 'yan bindiga masu garkuwa da mutane ya cire mutum guda tare da yin awon gaba da wasu bayan Allah a garin Jimlari da ke Lau ta jihar ta Taraba a yayin wani hari da 'yan bindiga suka kai cikin garin a cikin dare.
Al'amarin ya faru ne a ƙauyen Jimlari da ke ƙaramar hukumar Lau a jihar Taraban. Suka yi garkuwa da mutane tara, suka kashe ɗaya kuwa nan take. Ɗaya daga cikin mazauna wannan yanki na Jimlari, wadda ko lamarin ya faru a kunnuwansa, ya shaida mana yadda lamarin ya kasance ta wayar talaho tare da alkawarin cewar ba za mu ambaci sunansa ba.
Abun da ya kasance ƙarfe 12:30 na dare. Shigo wannan wurin din, suka ce a nuna musu gidan Alhaji Bakari. Suka je suka ɗauki Alhaji Bakari. Na kuma suka fidda wani, akwai wani mai suna Umar Mafindi. Sun fidda shi akan shi da farko shi zai kai su gida Alhaji Bakari, shi da ya ga haka sai ya juya bayan ɗaki, sai wannan yana ce kar ka gudu, kar ka gudu, zan harbe ka, sai shi na harbe shi ma nan shi ya fari. Aka ɗauki kan nesa kuma guda uku. Akwai ɗan uwansa makwabcinsa, shi kuma an ɗebi yara huɗu a ɗakinsa, aka je aka ɗauki Alhaji Bakarin kuma. Duk dai jimilla dai mutum tara aka ɗeba, ɗaya a take aure suka kashe shi ma shi.
Wannan lamari ne ma ya sanya na tuntuɓi da kashin Jimlari, wato Alhaji Mustapha Abdullahi.
Ba su zo da mashina ba, sun biyo da kafa ne, kuma sun shigo ne ta gabas da garin. Sun zo suna bin ɗaki ɗaki, suka ringa fidda mutane, suna hara, suna tattarawa.
Kamar mutane nawa suka ɗauka a taƙaice?
Eh, a lissafi dai sun ɗauki mutum tara, sun kashe mutum ɗaya, shine ya ba da lissafin mutum 10 kenan.
Wannan yanki naku na Jimlari ba ku samu wani agaji na jami'an tsaro ba yayin faruwar lamari?
Ba mu sai iya mun samu wani agaji ba, saboda su ɗin karan kansu kamun su ba da rahoto masu barna sun riga sun barna su tafi nisa.
To yanzu su waɗanda aka ɗiba, iyalansu wani hali iyalan ke ciki?
To iyalan dai suna kuka, suna mika kuka su kuma ga Allah da kuma hukuma baki ɗaya. Don ba wani abin da za su yi sai dai su gaba da roƙon Allah dai waɗanda suke hana su cikin koshin lafiya.
A nasu ɓangaren rundunar 'yan sandan jihar Taraban, ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Usman Abdullahi Jada, wada ne masa tambaya kan cewar ko rundunar 'yan sandan jihar Taraban suna da masaniyar faruwar wannan al'amari, duba da cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane tara sun ko kashe ɗaya nan take a wannan ƙauye na Jimlari da ke ƙaramar hukumar Lau a jihar Taraban, inda ya ce.
Misalin ƙarfe 1 na dare an samu shigan masu garkuwa da mutane a cikin garin Jimlari da ke karamar hukumar Lau nan jiya Taraba, kuma sun tafi da mutum tara, suka kashe mutum guda. A daga jiya ƙarfe 1 zuwa yanzu dai ita rundunar 'yan sandan jihar Taraba ta sami haɗin gwiwa da 6 Brigade na sojoji da kuma haɗin gwiwan 'yan banga da maharba, an bazama cikin wa'annan duwatsu, an bi wa'annan masu garkuwa da mutane a ceto rayukan wa'annan bayan Allah da aka tafi da su ba tare da an ji ciwo ba.
To ranka dai, wani mataki kuma rundunar 'yan sandan jihar Taraba ta ɗauka dangane da faruwar wannan al'amari ya zuwa yanzu?
Ta rundunar 'yan sanda jihar ƙarƙashin kulawan kwamishinan 'yan sanda CP Ukachi Peter Opara ya ba da doka tsaye cewa lalle a bi su don a ceto ran wa'annan bayan Allah ba tare da ji musu ciwo ba.
Wannan al'amarin ya faru ne a ƙauyen Jimlari da ke ƙaramar hukumar Lau a jihar Taraban, inda 'yan bindiga suka yi garkuwa da mutane tara suka kokashe ɗaya nan take. Yanzu haka dai al'umma mazauna wannan yanki na Jimlari suna cikin ɗarɗar tare da fargaban cewar ko 'yan uwansu tana cikin halin lafiya ko ƙaƙa. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka daga Jalingo a Najeriya.
To madalla, an gaida Salisu Lado da wannan rahoto. Ana sauraron shirin ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a duk da aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirin Ciki da Gaskiya.
Jama'a, salamu alaikum masu sauraro, barkamu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau shirin zai ɗaura kan batun kisan gilla da ake zargin rundunar yaƙi da 'yan ta'adda ta Operation Farauta ta yi wa wani matashi a Adamawa. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. A shirinmu da ya gabata ne muka fara kawo muku labarin wani akasi da ya faru a birnin Yola na jihar Adamawa, inda aka samu akasin da ya kai ga jami'an tsaro na rundunar yaƙi da 'yan ta'adda Operation Farauta suka yi wani matashi dukan kawo wuƙa da sunan binciken cewa an ba shi wayar sata, da hakan ya sanadiyar rasa ransa. Labarin akasin nan ya auku ne a shekarar 2023 a watan Agusta, inda aka kama wani matashi mai suna Yusuf ana zarginsa da sace wayar matar shugaban asusun ba ɗalibai tallafin karatu scholarship na jihar Adamawa, Ahmed Abduwan Banzumo. Mahaifin Abdullah, Dr. Tukur Abba, ya fara bamu labarin abin da ya faru tun lokacin da aka zargi ɗansa da karɓar wayar sata, inda a yau zai tashi a daidai lokacin da aka buƙaci ɗaukan ɗansa zuwa ofishin 'yan sanda don gudanar da bincike.
Kace sun ce za su kai police, ni kuma na san police they cannot, because even when the boy was going, I ce riƙe wayanka, in akwai wani abu kira mu. Na ga it's not morally for me to follow them at that point. Kuma tun da suka ce police za su je ba, they didn't tell me they're going to Operation Farauta. It is when they took them there, as not knowing that they have already went and complained at Operation Farauta, and possible these men were ready to receive the boys. And
Wato ana kai karan ma mutane na cikin gari wajen yan Operation Farauta.
To ni ban san abin ban san I never knew ma. It was only when this thing happened that I knew. I've been seeing them there, but I never knew what they were doing specifically. Na san inda suke, na san da office abin da nasu base nasu ne yake cikin Yola. Na sani, but amma I actually know what they supposed to fight is insurgency, Boko Haram, da su kidnapping, da bandit da san.
Haka, saboda su ba kotu bane kuma ba 'yan sanda bane, ba civil defense bane.
Yawa, to some people use them to settle scores. This is what I abin na because I know.
Wato dokta, kamar yadda aka yi amfani da 'yan SARS kenan. A kai karan mutane su kakkarya su, su halaka su yadda aka yi ɗin nan kenan.
To haka ne, they use them to settle scores and they knew those people that took this boy there, they knew what happened. So da aka je ana dukan yaro a can ne, sai aka using waya, because na ce masa ya riƙe wayan sa din, so they didn't use his own telephone. Yaron da ya company driver din shine ya buga, because ya san first son ɗina. Muna zane da sai ya buga. So muna ji Abdullahi yana kuka, yana ce dan Allah mu nemi waya ko ina yake mu kawo wayannan mutane suna so su kashe shi. Tunda ya ce kuma ya ce wayan yana ɗakin sa, ya ce to mu je mu ransacking, mun je mu ransacking ɗakin gaba ki da ba waya. Nace you should call back. So my first son call back a hannun wayan yaron can wanda ake cin shi Faruk Usman, wanda ya kamfanin direban ya zo gidan shi, sunan shi Faruk Usman. So ya kira Faruk din, ya ce masa mu ba mu ga waya ba, ko za ku zo da shi ya nuna muku waya. So we are saying sai suka iso da yaro, da handcuffing, hand at back, sun sa hannun a baya suka handcuffing. Daga shi sai boxer sun tuɓe shi, ga alaman duka a bayansa ko ta ina, ga alaman bruises abun nan nasa, knees nasa downward. So na ce musu da suka zo da shi, akwai two policeman suka zo da wancan suka saukar da shi.
Sai ya shigo, sai ga policeman yana da bindiga. The other policeman was holding a big stick and ina irin mai abin da roban da ake carving out of a tire of a motor ake yi ana dukan mutane. Yana riƙe da shi one policeman din. The other policeman was holding his rifle. Na ce, ah.
Duk akan maganan waya.
Na ce musu, ha, ko da aka kai muku yara ku je ku question nasu ne ku bugi yaro har ya zama to this state. Sai the other inspector that was holding the gun, ana kiran shi Bashir Bornoma, ya ce wai yaro ya ce waya na gida ne, shine mun zo. Na ce masa, a but yaro yake kun buge shi kuna so kashe shi ne, shi yasa ya faɗa wayan nan yana gida. Da muka zo kuma na ce, Abdullahi, mu shiga ɗaki ka nuna mana waya. Yace, wallahi daddy, ba waya cikin gidan ɗakin nan, kada ma mu shiga. After we have ransacked everywhere in that room. So ya ce suna so sun buge ni ne, suna so kashe ni, shi yasa na faɗa wayan nan yana gida. Yanzu ma kada ka bar su koma tafi da ni, za su kashe ni. This what this boy told me. So we went to, let's go back to our bed. Okay, in fact I asked the she inspector, nace, what next? Ga kun bugi yaro to this stage, what next? Yace wai sai mu tafi CID. Nace, CID at this point? So sai muka ce muka let's go back to the base. Sai muka koma base ne muka je.
Yawa, ka ce kun tafi tare ka raka shi Abdullah.
Eh, sun ɗauke shi a motar, suka kawo shi da motar gidan Zumu ɗin na official car na shi ɗin. Hilux double decker. Sai muka ɗauki hanyar su da suka je za mu je CID, sai ga muka ɗauki hanyar. Muna da fiya muna sai muka mai trafficating a wajen, muka suka saukar da yaran, sai suka ce in tsaya gindin bishiya. Na tsaya. Daga baya suka ce shiga, na shiga. They remove his handcuff. At that time they remove wanda ya zo gidan shi ba his own handcuff aka mai da cikin mota kamar wani hardened criminal.
To daga nan mutumin da ke shiga tsakani, Hussaini Bello, ya faɗa mana abin da ya faru da Abdullah har zuwa lokacin da rai ya yi halinsa.
So da sassafe sai buga mini, sai ce ai suna medical center. Sai ce medical center, ya ce sai na ce masa ina zuwa. Ya ce to. Da na fita sai na bugawa shi Abdul Zumo. Yake Zumo, yaron nan fa an dake shi, an ji masa ciwo. Yanzu nan daɗin ɗin babansa ya buga min, ya ce min suna medical center. Sai ce min wallahi shi ma wallahi tun jiya wallahi bai da lafiya. Shugansa me na shi ya dawo, amma zai tura ɗan gidansa. So in na je na sami Dr. Tukuru a medical center din. So sai can Dr. Tukuru ya ce min dokta akwai doktan da ya yi abuna akan a yi CT abunan scan. So ya je zai fitar da file na yaron din. So don a kai shi CT scan din. So sai ga ɗan gidan wanda shi Abdul ya ce zai tura. So sai ya tura shi. So ya zo ya ga yaron, ya ga yaron. So a gwajin sai dama akwai za mu je Fufore da wani, akwai abinda za mu je musu, zan je siya shinkafa a Fufore. Akwai wani. So daga gwajin sai na ga akwai kanin shi, yayan Abdallah ne ko kaninsa. Sai na ce masa in dajin ku ya zo, ce bari in je Fufore sai na dawo. Na dawo da daddare sai muka koma muka je muka ga shi Abdallah an mayar da shi intensive care.
Wajen kulawa na musamman.
Exactly. So a gwajin muka je da daddare, we spend about an hour a gwajin, amma an hana mutane zuwa. So muka je, ha, da safe na kwance kawai sai aka buga min waya. Sai na ce, sai ce ya uban doma ya buga min waya, sai ce min kai, Abdallah nan fa lokaci yayi. Sai na ce, what? Sai ce Abdallah lokaci yayi.